Wannan gida na Darul Mushaf Qur'ani shine na farko a Afirka kuma na huɗu a duniya irinsa masu buga Alƙur'ani mai girma da kuma rarraba shi kyauta. Baya ga wannan na Sudan, da akwai irinsa a Riyadh ta ƙasar Saudiya da Turkiyya da Iran da kuma ƙasar Pakistan. Wannan na Sudan wanda aka yi shi domin nahiyar Afirka an kafa shi ne a shekara ta 1994, ya kuma kama aiki gadan-gadan ne a shekara ta 2001, inda yake gudanar da wannan aiki na buga Alƙur'ani mai girma da kuma rarraba shi ba gazawa a ƙarƙashin jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka. Kuma kawo yanzu gidan ya buga cikakkun Alƙur'ani da kuma hizifi-hizifi da yawan sai kai kimanin miliyan. Wani abin ban sha'awa dangane da wannan gida shine yadda ake aikin buga littafin mai tsarki cikin tsari da tsafta da kuma sa ido ta hanyar ma'aikata ƙwararru da kuma kayan aiki na zamani. An kiyasta cewa yawan musulmai a nahiyar Afirka ya kai kimanin miliyan 500, kuma burin wannan gida shine ya wadata nahiyar Afirka da Ƙur'anin da zai kai ga kowane mutum musulmi a nahiyar ya mallaki guda ɗaya. Musulmai mawadata ne, musamman da ƙasashen Larabawa ne ke yin wannan hidima don neman lada. Amma yanzu wannan gida ya ƙudiri aniyar janyo waɗanda ake yi domin su, wato 'yan Afirka, da su ma su zo su saka jari a wannan babban aiki na sadakatar jariya.